بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. Yan uwa musulmin wannan babban masallaci na Juma'a na unguwar Nasarawa a nan Kwantagora, Kwantagora Local Government, Niger State, Nigeria. Yan uwa shugabanni da mabiya, musamman shugaban da'awa Malam Muhammad Atayar, sauran shugabanninmu da suke haya table, manyan alaramominmu da suke taya mu wannan aiki, Alarama Fadlullah Musa Makera da kuma Alarama Yakubu Abubakar Argungu, ɗalibai yan uwanmu maza da mata da dattijawanmu, yan midiya masu taimaka ma musulunci, musamman Landmark da ke nan, Radio Landmark Kwantagora da Radio Prestige Minna da kuma rediyon tarayya na Nigeria da ke Kaduna, Manara TV, social media da sauran hanyoyi na website namu. Jama'a, muna muku gaisuwar wannan maraiciya da gaisuwar Islama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda aka faɗa, yau ne 4 ga watan Ramadan, hijira shekara 1442. Kenan yau ne 16 ga watan Afriri, miladiyar haihuwar Annabi Isa da Maryam mai sa alaihi salatu wassalam, shekara 2021. Yan uwa musulmi, an sake kawo sanarwa cewa Hajiya uwar gidan Malin Shehu Alƙali, Allah ya yi mata rasuwa, za a yi jana'izar ta ƙarfe 5 ɗin nan na yamma. Muna roƙon Allah ya haɗa ta da gafara, Allah ya mata rahama, Allah ya ji kanta, Allah ya sanya ya zuciyar mai gidanta ya ba shi dama ya yahe mata, kuma Allah ya bar mata zuri'anta. Karatu ranar Juma'a bayan la'asar kuma babu shakka sanannen abu ne cewa akwai riba mai yawa. Riba ta farko, mutum ya zauna cikin masallaci ya saurari Alkur'ani, ya saba ma sauran ribar da ake samu ta Ƙur'ani a waje. Riba ta biyu shine azumi da ake ɗauke da shi. Riba ta uku shine wata sa'a da akwai bayan la'asar wadda babu wanda zai dace da ita har ya roƙi wani abu face an wajabta mishi ijaba, na za a karɓi abin da ya roƙa. Allah shi mana muwafaka. A yan uwa, wannan suratu Ra'ad sura ce mai cike da tauhidi, kamar yadda aka faɗa cewa iya kusan wannan shine abin da take karantarsuwa. Ina buƙatar a tsaya a fahimci abin da wannan sura take karantarsuwa, zai taimake mu a cikin aƙidanmu. Allah ka shiryar da mu. Ikira.
كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها أمم لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن. قل هو ربي لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه متاب.
Masu asbabu nuzul sun rubuta cewa dalilin saukar da wannan aya shine mafi kyamar suna daga cikin sunayen Allah wanda Qurayshawa ba sa so shine sunan Allah Ar-Rahman. Ba sa son ana kiran Allah Ar-Rahman. Shi yasa Ubangiji ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam da cewa ya gaya wa musulmi a ci gaba da amfani da wannan kalma ta Ar-Rahman. Idan su ba sa so, mu muna so, alhamdulillah. Mai yiwa shi na cikin dalilin da yasa suka yi atakin ma'aiki, suka ce ai shi ma yana shirki da Allah. Waliyaz billah. Ya ce ba a cewa Lata da Manata. To in ya ce ba a cewa Lata da Manata, an yi izza, an yi shirka. Shi me yasa yake cewa Allahu kuma ya ce Ar-Rahman? Kenan shi ma ya shirki da Allah. Sun faɗi wannan ga kwakwalwansu don su bice a imani da fahimtar Annabi sallallahu alaihi wasallam ga idanun marasa ƙwaƙwalwa irinsu. Sai Allah ya ce da aya ya ce kulidullaha
قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن، أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى.
ayyamma Don haka Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, izini muka baka, kulidullaha aw ud'u Rahman. In ka tashi addu'a ko kiran sunayena, ka ce Allahu, ka ce ya Allah, aw ud'u Rahman, ko ka ce Ar-Rahman, ma'ana ya Ar-Rahman, babu laifi, ba kai shirki ba, balma kana kan daidai. Ayyan mata da u ta kowace fuska ka kirai ɗaya daga cikin sunayen Allah, shari'a ta yadda maka, ta amince maka da haka. Falahul asma'ul husna, Ubangiji yana da sunaye kyawawa, don haka ba a zarge ka ba. Bayan an faɗa musu wannan magana kuma suka ga an taro su wani gefe, kuma sai suka bullo da wani abu daban, kuma suka ce wai Muhammadu, wai kana damun mu da Rahman Rahman, wai wane ne Rahman din? Sai Allah ya saukar da suratu Rahman ya faɗi sifansa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن.
Me sifansa?
علم القرآن. خلق الإنسان.
Allamahul bayan.
علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان.
Wan najm wa shajar.
والنجم والشجر يسجدان.
Ya isa ma haka. Wannan kariya ce da Allah ya bayar domin su suna son a siffanta musu shi Ar-Rahman Allah da zinari aka kera shi ko da azurfa, wai don su ɗaukai mai tsada. To kaga in wawa ya magana ba a bi mota ce, sai a biyo wata fuska da ta fi kyau. Shi yasa Allah sai ya saukar da suratu Rahman. Don haka asalin asbabun nuzul na suratu Rahman zai faro daga suratu Isra. Don haka sai Allah ya faɗi sifan, sai ya ce Ar-Rahman ɗin nan, magana ce an kera shi da zinari ko azurfa, shi ya fi ƙarfin haka, domin allamal Qur'an shine wanda ya sanar da bawon shi Al-Qur'ani. Halakal insan allamahul bayan, shi ya halicci dan adam kuma ya koya wa dan adam magana, ya koya wa dan adam yadda zai bayani ko da Turanci ko da Hausa ko da Fulatanci ko da Dakarci ko Larabci ko wani yare, shine allamahul bayan. Don haka ya ci gaba da ba da sifofin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Shi yasa wannan shine hikiman dalilin saukar da wannan aya. Subhanahu wa ta'ala ya ce menene?
كذلك أرسلنا
Kadhalik, yanda kaga suna attacking ɗinka, suna ƙoƙari su ƙaryata kaya Rasulallah, suna ƙoƙari su fito maka da shubuhat don su ƙaryata wannan risala naka. To haka ɗin siffan ƙaryatawan yake tun daga kan sauran manzanni, ba gare ka kaɗai ba.
أرسلناك في أمة
Arsalnaka, haka muka aike ka, fi ummatin, cikin al'umma, ya'ani Quraish, wa'anda yake ita wannan al'umma kad madha kad khalat min qabliha umam, wata al'umma ta wuce cikin ta, ba su ne al'umman farko ba.
قد خلت من قبلها أمم،
Wayannan Qurayshawa da ke tare da kai suna challenging ɗinka, suna karyata ka, ba su ne al'umman farko da aka aika wa manzanni da saƙo ba na addini. Wasu an tura musu a Taura, wasu Linjila, wasu Zubura, bal wasu dai littattafai da manzanni kala daban-daban, amma kuma ƙarshe sun ƙaryata. To kai da muka tura ka
تتلو عليهم
litatluwa alaihimul Qur'an, domin ka karanta musu alqur'ani, wa'annan da suke tare da kai da ma na gabaninsu, mun aike ka don ka karanta, yi musu bita wannan littafi. Kamar yadda muka faɗa, yana da kyau mutane su fahimci menene ma'anar Qur'an da Hausa. Ma'anar Qur'an da Hausa shine abin karatu. Don haka yasa duk wanda bai iya karatun Qur'ani ba ya ji kunya, domin wannan littafi shi littafi ne da ake karantawa, kuma baya da kyau mutum ya yi wata ɗaya gaba ɗaya bai karanta Alƙur'ani ba. Ana son ma kowane wata ya zama ka sauƙi Bakara zuwa Nas kowane wata. Kenan hizo nawa? Hizo 2. To hizo 2 ma minti nawa zai ɗauke ka? Yana wuce awa 2? Eh? Bai ma wuce awa 1 ma ka karanta hizihi guda 2, ka tashi ka taya kaurin biɗar duniya. Ko da wata kai ka sauƙi Alƙur'ani hizo 60, sannan kuma ka sake ci gaba. Haka ake son rayuwanka har zuwa wata 12. To gaba ɗaya ma littafin ba kama iya karanta komai ciki ne ba. Ai wannan ko babu kyau. Don haka sai mutum ya yi ƙoƙari. Babu shekarun da mutum zai yi wanda kai ne bai iya ɗaukar Ƙur'ani, babu. Sai dai in abubuwa ne suka dabaibaye ka, wannan kuma in kana koyo shi kaɗan kaɗan hakan mutu baka kai inda kake son ka kai ba, walillahi alhamdu. Domin kana da lada guda biyu, ladan koyo da ladan wahala wurin kana son ka faɗi ka yi kure, ka faɗi ka yi kure, ya ta'atta yana yi ne da wahala. Alhamdulillah, shi ne yake cewa me?
تتلو عليهم الذي أوحينا إليك
Litatluwa alaihim alladhi auhayna ilayka, don ka karanta musu abin da muka yi wahayin shi zuwa, muka yi maka wahayin shi zuwa gare su, ka karanta musu Alqur'ani.
إليك
Mun yi sa aike ka matsayin sako don ka karantar da su wannan littafi. Wannan littafi littafi ne da ke buƙata a dinga samun lokaci ana sauraren shi. Ribar shi da falalar shi ta cika littattafanka na alkhairi. Bibi ɗaya daga ciki kawai, ka zo masallaci don ka zauna cikin masallaci ka karanta aya ɗaya. Nauyin ladan da za a baka na aya ɗaya da ka karanta cikin masallaci ya kai sadaka da bajininsa. In ka karanta aya 2, ladanka ya kai sadaka da bajininsa guda 2. Wa haka da ko kuma bakara sanuwa wadda darajarta ya fi darajar bajininsa. Don haka ashe kenan in ka karanta ayar Qur'ani 3, ka yi sadaka da saniya 3. In ka karanta 4, ka yi sadaka kamar ka yi sadaka da saniya 4. Wa haka da. To ina ta ga wanda ya karanta abin nan hizihi ɗaya ko ya karanta suratul Baqara ko wani abu haka. Don haka lalle wannan littafi ne da yake buƙatan bita, magana ce ta Ubangijinka subhanahu wata'ala.
وهم يكفرون بالرحمن.
Allah ya ce wa hum yakfuruna birrahman. Wa'annan da aka ce ka karanta ma wannan littafi na gabaninka sun ƙaryata wannan littafi, haka nan wa'anda kake cikin su yanzu su ma ƙaryatawa za su yi. Don haka gashi nan wa hum Alhali su yakfuruna bi Rahman, suna kafirta da kalmar Rahman, ba sa son a ce ma Allah ar-Rahman, wai shine mai rahama gaba ɗaya. Ta shafi musulmi, ta shafi wanda ba musulmi ba, suna kyama, suna adawa da wannan kalma. Na'am.
قل هو ربي لا إله
Karka damu da ra'ayinsu. Kul ya Rasulullah, ka ce da su huwa rabbi, ni ar-Rahman ɗin nan shine Ubangiji na, kuma na yi imani da shi, kuma ba na inkarin zaman shi Allahu ar-Rahman. Amanna bihi, na yi amantu bihi, na yi imani da shi. Kul huwa rabbi la ilaha illa hu, ba wani mai haƙƙi na abota mai sai Allah shi kaɗai subhanahu wa ta'ala, illa huwa, sai shi kaɗai.
إلا هو.
Wannan yana cikin ribar aƙidan ahli sunna, believing da cewa ba su bauta ma kowa sai Allah. Babu wani abu a cikin Ƙur'ani wanda Allah ya yi kwaɗayi number one kamar a ce a bauta mai shi kaɗai. Shi yasa ake yawan maimaita kalmar shahada. Shi yasa duk wanda kake addini, matuƙar ka cuɗa addini nan da shirka, za ka ga ba ruwan Allah da duk ibadarka. Allah ya yi magana da bai taɓa yin irin ta ba cikin Ƙur'ani ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa la'in asharakta la yahbatanna amalu, wallahi in kai mi shirka, kai shirki da Allah, duk ibadarka ina watsi da ita ya Rasulullah, ba na rubutawa. Haka nan kuma ya ce ma manzanni walau asharaku la habita anhum ma kanu ya'malun, inda sun shirki da Allah duk manzannin da na ɓata aikinsu gaba ɗaya, ba ni buƙata addininsu. Don haka yasa cikin muhimmin abin da za mu ba muhimmanci tsakaninmu da Allah shine at-tauhid, ifradillahi bil ibada, mabauta mu Allah shi kaɗai wahdahu la sharika la. Duk wani abin da za mu yi mu farin wannan, kamar yadda ainihi malaman aqida suke yawan ƙarfafa mu game da al'amarin aqida, kar mu yi wasa da aqida. Aqida ita ce asalin addini, aqida ita ce asalin musulunci gaba ɗaya. In ka rasa aqida, ka rasa Allah ma gaba ɗaya. In ka rasa aqida, to ka rasa musulunci. Babu wani addini da za ka yi a rubuta matuƙar baka da aqida. Shi yasa ƴan uwanmu ba su gane manufanmu ba, sun kasa tsayawa su gane abin da muke so su fahimta. Mu so muke a tattara da mu da su a kaɗe ta Allah ɗaya ɗaya. In an samu Allah, in an rasa Allah, in ana kwaɗayi Allah, in ana jin tsoro ma kawo mafita shine Allah, mai duniya Allah, mai lahira shine Allah, mai ba da lahiya Allah, mai ba da abinci Allah, mai ba da abin sha Allah, mai ba da aljanna Allah, mai sa wuta Allah, mai yahewa Allah, mai azabtarwa shine Allah subhanahu wataala. Mu tattara akan tauhid, mu tattara akan aqida, wannan shine yayi waya. Allah da kan ya ce kabura alal mushrikina ma tad'uhum ilai. Wannan abin da kuke kira mushrikai kan shi na haɗin kai ga tauhidillah yayi nauyi ƙwarai, yayi girma ga masu shirki da Allah. Domin Allah ya ba mu iko mu kiyaye. Me ya ce gaba?
عليه توكلت.
Alaihi tawakkaltu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ga ubangijin nan na dogara, wa ilaihi matabe, kuma gare shi nake mai da tuba na gaba ɗaya, gare shi nake mai da al'amura na.
متاب.
Asalin taba dawowa, idan komi naka ka bar shi ka dawo ga hanya ɗaya, ita ce hanyar tauhidillah, hanyar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. To Allah ya shiryar da mu. Na'am.
ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى بل لله الأمر جميعا أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا.
Ita wannan aya ita ma ya kamata a fito da asbabun nuzul nata, ma'ana dalilin saukar da ita. La shakka ahlul ilm rahimahumullah sun rubuta cikin littattafai cewa dalilin saukar da wannan aya, Qurayshawa suka tare Annabi sallallahu alaihi wasallam hawa yau suna da buƙatu guda uku zuwa huɗu a kan shi. Buƙata na farko, da yake wasu ku ba su tafi Makka ba, ba sa iya su gane yanda masallacin Kaaba yake gewaye da duwatsu manya-manya, yanda Makka dukkanta damanta da hagunta gewaye take da duwatsu, wadda kaga irin duwatsun ga na Filatu ko ma fiye da haka. To wurin nan baya ɗaukan noma ba balle shuka, yana da tsananin zafi, duwatsun na da tsawo matuƙa kuma ba sa iya ɗaukar tsiro. Sai Qurayshawa suka nemi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu guda abu uku kahin su miƙa wuya cewa shi annabi ne. In yana iya kawo musu uku ɗin nan za su musulunta. Abu na farko, wayannan duwatsun gaba ɗaya ya ruguje su, ya maishe su lebur, duk ya tahiyar da su gaba ɗaya, ya mai da wurin nan irin ƙasar da ake noma kanta, Jigawa, ya zama na duk wani dutse babu shi, babu alamunsa, babu abin da ake waye da wannan garin Makka, kawai sai filin noma. Ya zama na ga wurin noman shinkafa, ga na inabi, ga dabino, ga komi da komi haka, ga bulo-bulo na ruwa. In yana iya yi musu haka za su karɓi musulunci. Ko ya yi musu haka, sai ya yi musu na biyu. Menene na biyu? Shine suna buƙatan ya maida tahiyoyin da suka yi, su je Sham, su je nan, su je nan, kamar irin yadda Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam ya mallaki iska wanda ke iya ɗauka ta gudu ha shaharun warawa a shahar. Saboda ka su ma a yi musu haka ne, ya zama na in sun tashi tafiya wuri sai ya zama nan take sun kai inda za su na. Wannan na biyu kenan. Ko kuma ma dai na uku, ubannansu da suka rasu da kakanninsu duk a tado da su. Wanda ya mutu shekara 1000, shekara 3000, ya tashi ya taho da rai, kuma mu gane cewa eh, tsohona ne da ya mutu shekara 1000. In su kuma tsayin suka zo, sai su ba mu shaida cewa kun gan shi nan, tabban Rasulullahi na. To in an samu haka za mu musulunta. To alaƙar da ke cikin wannan aya da mai bi mata ta biyu, tunani ne na mummunai. Sai su musulmi da ke tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam sai suna fahimta ai Allah mai iko ne akan komai. Kenan suna ga dama za a yadda a yi musu wadda sun kace din. Na farko kila dai su musulunta ko kuma a yi musu yankan hujja. Sai Allah ya ce to bai ko yayi ba musulunta za su yi. Shi yasa wannan aya Allah yake cewa walau annal qur'ana, da a ce wannan littafi alqur'ani da ma duk littattafan da a can baya, to a ɗauki wannan da ake magana a kan shi, su yi rabbihil jibal, a dalilin karanta shi duwatsu duka su daga daga inda suke na duniya, duka su tafi nesa can inda ma ba a ganin su. Da an karanta aya ɗaya kawai sai a ga abin nan kan duci, sai a ga ya cire ya yi gaba. Na biyu, aw quti'at bihim al-ard, ko kuma a kace musu tsawon ƙasa, ya zama suna iya tafiyar da suke buƙata kamar da suke riyawa, ya zama ba tare da an yi dogon tafiya ba, duk inda za ana sai a tai.
أو قطعت به
Na uku, au kullima bihim mauta, ko kuma ya zama na bihimul mauta ko okay bil ifrad, ko kuma ya zama na ita mutuwar an zo da shi, amma abin da ake nufi da matattu gaba ɗaya, duk matattu su tashi, ko wani matacce ya tashi, gawa shekara miliyan da mutuwa, sai ya tashi ya ce ni ne wane, na ta lahira na ga abin da a can ni dawo, don haka ina can sai ni gane lalle Muhammadu Rasulullah na ku yarda.
كلم به. نعم. أو كلم بهم.
Tatsuniya. To ko an yi haka ba su imani. Shi yasa Allah ya ce balillahi al'amru jami'a, dukkan ɓangarorin nan biyu, dukkan al'amuran nan na ɓangarora guda biyu iko ne na Allah. In ya ga dama yana iyawa, in ya ga dama ya tada duk matattun ma duk su tashi, duwatsu ma duk a ture su, gawaki duk su tashi, ƙasa ma a yi yadda ake so, wurin noma da shuka da tsiro da komi duk a mai sai maimakon duwatsu ya dawo wurin noma. In Allah ya ga dama yana iya yin haka, in ya ga dama kuma ya bar duwatsun wanda suke kan a yi noma ya an iya, to na bar duwatsun wanda suke kan yi noma, ba shi kenan ba. Balillahi al'amru jami'a, dukkan al'amari ai yana hannun Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Shine Allah yake cewa afalam ya isa alladhina amanu, ya asa alladhina amanu, ya as.
أفلم يأس ييأس
Za ku iya samun problem ɗinta cikin Ƙur'ani domin ba ma'ana ta guda ba. Yayi asuna ya alam, kuma ba haka mun ka saba sanin ma'anar ya as ba. Abinda mun ka saba sanin ma'anar ya as a cikin Alƙur'ani yanke ƙauna. To amma a nan ba yanke ƙauna take nufi ba, abinda Allah yake nufi ya alam. Awa menene?
أفلم ييأس
Afalam ya isa allazina amanu, shin waɗanda suka yi imani ba su sani ba? Shine ya alam, ba su sani ba menene?
أن لو يشاء
Allah wa sha'ullahu, ai da Allah ya ga dama me zai la hadan nasa jami'a, da ya shiryar da kowa ba tare da har sai ya ture kaza, ya ture kaza, ya kawo kaza, ya tada matattu.
لهدى الناس جميعا.
In Allah ya so shirya ba sai ya yi wannan abu ba za a shirya. Don haka yadda kaga an basu da busasshen zuciya, haka Allah ya ga dama. Don haka mummune daga tunanin ko da za a iya musu wanda suka so don su musulunta, la, asalin imani haƙƙi ne na Allah, ya hadi man ya sha ila siratul mustaqim. Don haka ko da an yi musu duk waɗannan abubuwa, lalle ne ba lalle ne su karɓi kalmar shahada ba, don ba sai ai ku ba a gwada muku komai ba amma kuka karɓe ta. Hujja ne aka gwada muku cewa wannan manzo ne, ga dalili, ga Qur'ani, Allah gaskiya ne, shine ya samai kasai. Daga bisani kawai kuka yi imani. Saboda haka yasa imanin mutane yanzu yana da wata fa'ida, domin da yawa da yaro ya tashi ba a ma ya mai wa'azi cewa musulunci addini ba, sai kaga ya kama musulunci, saboda iyaye da kakanni ya zo ya gadi wannan abu. Sun taɓa yi ma annabi irin wannan magana, ai ban san ko kana iya tuna ayat suratul Isra, wa qalu laula nuzila alaihi aw ya ce rabbu ka tsawo eh to
وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا أو تكون لك جنة من نخيل فتفجر الأرض خلالها تفجيرا أو تكون لك بيت من زخرف أو ترقى في السماء ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأه.
ɗaya kenan, biyar kenan, shida, tara kenan.
قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا.
Jazakallahu khair.
Allahu Akbar.
Da na yi zaton ba zai kai ba, ashe yunwa ce. Abu na farko abin da suka ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, wa qalu lan nu'mina lak, mu ba za mu ba da gaskiya da kai ba hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a, sai ka tsatsaga mana Makka ko ina ta zama bulo-bulo na ruwa da mare-mari don mu samu mai noma ko ina lafiya lau.
تفجر لنا
Kaga abin ba don Allah ba kenan, kamar yadda mai wa'azi ya faɗa ɗazu a cikin huɗuba, ba don Allah ba kenan. In kuma haka nan ba ta samu ba, kuma ko kayi wannan ba ya dada mai ba. Na biyu, Aw takunu laka jannatun, ko kuma ya zama kana da wani gona ma keken gona irin na gwamnati scheme, wanda ɗiba ɗaya za mu yi ta nomawa, ruwa ko ina gashi nan.
وتكون لك جنة من نخيل.
Min nakhilin, zama na gona ce ta dabino gashi nan, wanda duk inda muka so ɗiba mu ɗiba ɗaya mu ci mu koshi.
فتفجر الأرض
Kai ko kaya ka ba mu yadda, sai in fatufajjira hilalaha, fatufajjira al-arda, ka tsatsaga ƙasa, hilalaha tafjira, tsakanin ƙasa ya zama na an tsatsaga ta mare mari gulabe ko ina, tauki rafi daban-daban.
تفجر الأرض خلالها تفجيرا.
Kaga siffa fadama ce wadda ake noma mai kyau a kanta. To sai mun ga kayan ma Makka haka, ko kuma aw takunu laka baitun, ko kuma ya zama na kana da banki, Central Bank ko kuma First Bank, wanda za ka iya kafa mana nan cikin garin Makka.
أو تكون لك بيت.
Domin baitin ɗina yana nufin gida ginanne na kuɗi wanda aka gina shi da zinari da azurfa, ko kuma ya zama na cike yake da zinari da azurfa, sanda duk muna son kuɗi ɗiba ɗaya za mu yi, mu tai mu yi abin da mun haga dama.
أو ترقى في السماء.
Ko kaya ka kai ba wai da za mu yi ba. To tun da tun abin naka ya zama jaye-jaye, autur kafin sama, ko kuma dai mu taru ga hilin Allah, kana kallon mu muna kallon ka, babu igiya, babu gina, babu tsani, babu komi, sai mu ga kana tahiya kana yi sama cikin iska, kana tahiya kana tahiya ka tahi. To ai amma saboda mu mun san Muhammadu hawa sihiri gare ka, kana iya haka nan. To ko kai haka nan ba mu yadda ba, sai dai mu yi ta kallon ka kana tahiya, ka tahi ka tahi mu kayi sama inda Allah, har mun bar ganin ka can can can, sai mu ga ka ka dawo, hatta tunazzila alaina kitaban naqra. Da ka dawo sai mu ga ka taho da takarda ciki, sai mu ga an rubuta mata cewa kai manzo ne na Allah. To wannan kan kila muna shawara.